Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu. A yau ne za mu fara karanta muku wannan sabon shahararren littafin namu mai suna Garin Daɗi Ba Kusa Ba. Labari ne wanda zai nuna muku yadda ake gamsar da mace ko kuma namiji a ɗan ƙaramin lokaci. Kuma zai koya miki yadda za ki tada sha'awar mijinki da kai da har ya neme ki. Labarin dai ya kasance akan wasu masoya ne guda biyu, mace da namiji, wanda suna buƙatar junansu sosai da sosai. Sai wata rana suka shirya ya je kai ta gidan abokinsa. Gidan ya kasance babu kowa a ciki. Daga shi sai abokinsa. Abokinsa ya fita ya bar musu. Ganin abokin nan nasa ya fita ya bar musu ɗakin, sai hankalin yarinya ya dawo jikinta. To nan fa ta koma kusa da saurayin nan nata, ta fara shafa jikinsa a hankula a hankula. Sai shiga wani irin shauƙi da nishaɗi. Sai ya sa bakinsa cikin nata. Ta shiga furtawa. Harshensa na fita cikin nata, tana numfashin gigita. Sai kuma ya kuma mai da harshensa cikin nata, ya kuma ci gaba da jagwalgwala mata gindi, inda har ya nutsar da yatsunsa biyu cikin gindinta. Yana caccakarta. Ihu kawai ta saki, tana rungumar damatsen hannunsa. Caccakarta yake da gwaninta. Saƙon na bin duk wani sassan jikinta. Sannan ga babu baki. Sai ta shiga shafe-shafen murɗaɗɗen ƙirjinsa. Ganin ta fara zuwa matakin gigita, shi ma ya sakar mata harshe, ya zare nashi daga cikin nata. Yana zare mata rigar jikinta har ya iso wuya. Harshensa ya shiga cikin tsatsanta, wuyanta zuwa kunnenta.
Inda a yau za mu kawo muku babin da ke magana akan yadda ya min wayo ya ci gindina. Yadda ya min wayo ya ci gindina shine Hasiya na zaune a ɗaki, sai Khalid mijin yayarta ya shigo, ya kalle ta sama da ƙasa sai ya koma. Bata kula ba, sai ya ƙara kallon ta sama da ƙasa sai ya koma. Ya tabbatar a shi cewa matarsa ba ta gida. A daidai lokacin da ya dawo sai ya ce, "Hasiya bata dawo ba ne?" "Eh yaya, bata dawo ba, ta ce sai can an jima ɗora mana abinci." Sai ce, "A'a Hasiya, zo nan, ajiye wannan ɗora abincin, zuwa ko wani aiki da zaki min a cikin ɗaki." Ya ce, "Yaya, cikin ɗaki kuma?" Ya ce, "Ban kina da wani ja ne ko kuma a'a ban san sake aiki ba ne?" Ce, "A ji ne ka ce cikin ɗaki, kuma ga ɗakin yaya ba na shiga shi. To ai yaya taki ba ta nan, yau kuma ni na buƙaci ki so ki min aiki, ko ba za ki min ba ne ba?" Ta ce, "A'a." Ta ce, "To bari ɗauko hijabi." Ce, "Hijabi? Ga ni ga ki baki sa hijabi ba sai dan na ce zo kin wani aiki." Hasiya, idan baki yarda da ni ba ne ba, zargi na kike yi shikenan. "A'a yaya." To zo. Ta taho, ya ce mu je. Ce, "A'a, tare za mu tafi." Ya riƙe hannunta ya ja ta cikin ɗakin. "Ka sake ni yaya, zan shiga." "Ke saurare nan, me yake yawo a cikin zuciyarki? Ni ban isa da ke ba ne? Na ga gidan ba kowa daga ni sai ke. Yanka ki zan yi ko cinye ki zan yi, ko kuma me ke tunani, ko wani zato kike a kaina mara kyau? To ba ko ɗaya, ki saki jikinki." Ta ce to. Suka shiga, ya ce, "Zauna, na fahimci har yanzu ma hankalinki bai kwanta ba. Ni kuma na ma fasa, ba na son aikin da zaki min har sai na tabbatar da kin saki jikinki kamar yadda ni ma nake jikina a sake." Hasiya na jin ɗari-ɗari ta ce, "A'a yaya, bari kawai na yi ma sauri in fita." Ya ce, "Ai na ce ba za ki aikin nan ba har sai kin saki jikinki. Na tabbatar ba kya jin tsoron komai da rashin yadda ɗari-ɗari da ke ji, sannan sa ki min aikin." Ya riƙe hannunta ya ce, "Hasiya, saurare ni. Ni ba yayanki ba ne ba? Zan cutar da ke ne? Ko ba ki ga yadda nake ƙaunar ki a cikin gidan nan ba ne? Kin taɓa neman wani abu kin rasa? Ko kin taɓa cewa miki wani abu ban miki ba?"
Ba wai amanar yayi ki zan ci ba, ba kuma amanar ki zan ci ba. Maganar gaskiya, ƙaunar da nake miki a cikin raina shi yasa nake haba haba da ke kuma nake ji da ke. Yayi ki bata nan. Za ki saki jikinki. Ƙaunar da nake miki da wadda kike mun, mun more ta. Yaya, ban gane ba. In tambaye ki, ina jin ka. Ba kya so na? Ya, ina son ka matsayin ka namijin yayata mana. Ba kya jin na da matsayi a cikin zuciyarki? Ya, ina ji mana. To wannan matsayin na cikin zuciyarki nake so yanzu ki nuna min shi. Hannun shi riƙe ki da hannunta yana wasa da su, ce ki saki jikinki. Ya kamo ta ya sanya ta a jikin shi. Kafaɗunta suka dawo zuwa ƙirjinsa, ya rungume ta ya ce ki saki jikinki. Ba abin da zai faru, kawai zunzurutun ƙaunar da nake miki ce a cikin raina take ta yawo, ta sa na kasa jin natsuwa har sai na ji ki a cikin raina. Kawo hannunki. Ya ɗauko hannunta ya sa a ƙirjinsa ya ce bai kika ji? Ta ce ba komai. Baki ji bugu ba? Dub dub dub. To wannan bugun numfashi ne. Zunzurutun jin kewarki da ƙaunarki ne a cikin zuciyata. Da haka ina so ki saki jikinki, ba abin da zai faru, kuma kin ga ni da ke ai akwai amana. Akwai sirri. Na san za ki riƙe min sirri na kuma ni ma zan riƙe miki sirrinki. Sannan daga duk abin da kike so zan yi miki fiye da wanda nake miki a baya. Da haka ni dai fata na ki saki jikinki, ki bani haɗin kai. Kar ki min dagiya kuma kar ki min wani barazana. Za mu tsaya nan gurin, za mu kawo muku ci gaban wannan bayani a bidiyon mu na gaba. Na bar ku lafiya.
Cikin ki ne ke kaɗai, saboda kar ki yi shi da yawa kuma ya zo daga baya, saboda idan yana yawan shan iska, in kika zo kika yi sara layi ɗinsa kika dama, kaurinsa yana ɗan tsinkewa haka kaɗan kaɗan. To za ki samu alkamar ki kamar gwangwani 2, shinkafar ki ta tuwo fara gwangwani 2, gyaɗa gwangwani 1, riɗi gwangwani 1, aya gwangwani 1. Sai ki zo ki samu garin hulba, ba gari ba, 'ya'yan hulba, sai ki samu ita kuma.